2024. Kuma kamar kowane lokaci, a yau ma muna tare da shi malamin namu, Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Jallim OON, babban malami a tsangarar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa ta cikin wannan shiri. Ni kuma suna na Anas Idris Hassan da nake kasancewa tare da ku a cikin shirin, sai ku biyo mu. Akan makalla, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin ƙa'idoji na rayuwa da Allah subhanahu wata'ala ya shimfiɗa wa ɗan adam a cikin littafinsa mai tsarki, akwai faɗarsa a cikin Suratul Baƙara inda yake cewa: walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab la'allakum tattaqun. Allah subhanahu wata'ala yake cewa: walakum fil qisasi hayat, kuna da abin da zai tserar da rayuwa a cikin kisasi, ya ulil albab, ya ku masu hankali, la'allakum tattaqun, ko Allah ku samu takawa. Wannan aya aya ce wacce take dunkule ko take ɗauke da ƙaƙƙarfa ko kuma ingantacciyar ƙa'ida wadda a kanta ne ɗan adam zai gina kyakkyawar rayuwa ta kwanciyar hankali da zamantakewa mai kyau mai ɗorewa da ainihin tsaro da kwanciyar hankali da zaman lafiya mai ɗorewa. Idan muka kula a tarihi, za mu ga cewa kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, al'ummar Larabawa al'umma ce da take rayuwa akan faɗace-faɗace da rigingimu da yaƙe-yaƙe da ainihin zalunci, mai ƙarfi ya cutar da marar ƙarfi, wannan ƙabila ta kai ma waccan ƙabila hari, ta kai mata farmaki, ta kwashi ganima, ta kwashi 'ya'yanta, ta bautar da su, da abin da ya shafi ɗaukan fansa, an yi wa mutum, wato an kashe masa ɗan uwa, ya ce sai ya kashe wanda suka kashe masa ɗan uwa, ko ba zai kashe wanda ya yi kisan ba, zai kashe mutum 10 ko sama da haka a matsayin fansar ɗan uwansa. Don haka al'umma ce wacce take cike da faɗace-faɗace da rigingimu, duk da cewa ga su tushensu guda ɗaya, su ne dukansu Larabawa da suke rayuwa iri ɗaya, amma kuma zamantakewa da zaman lafiya ta ƙi samuwa. Musulunci ya zo ya haɗa zukatansu, ya kuma shimfiɗa musu ƙa'idoji da dokoki waɗanda a kansu ne rayuwarsu ta dawo ta zama rayuwa ce mai aminci, rayuwa ce mai zaman lafiya, rayuwa ce da take samun ci gaba mai kyau ga ɗan adam. Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta ƙisasi tun gabanin Alƙur'ani ya sauka. Allah subhanahu wata'ala a cikin Attaura ya shar'anta wa Banu Isra'ila ƙisasi. Abinda ake cewa ƙisasi shine ramuwa, abin da mutum ya yi na laifi a yi masa hukunci daidai da laifinsa. Idan ya yi kisa ba bisa haƙƙi ba, shi ma a kashe shi. Idan ya cire ma wani ido, shi ma a cire masa ido. Idan ya cire ma wani kunne, a cire masa kunnensa. In ya cire ma wani hanci, a cire masa hancinsa. In ya ji ma wani rauni, a ji masa rauni gwargwadon irin wanda ya ji wa ɗan uwansa. Wannan shine ake cewa kisasi. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa: katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal-'ayna bil-'ayni wal-anfa bil-anfi was-sinna bis-sinni wal-udhna bil-udhni was-sinna bis-sinni wal-juruha qisas. Faman tasaddaqa bihi fa huwa kaffaratun lahu wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humuz zalimun. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce: wa katabna lahum wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafs. Mun rubuta musu a cikin Attaura cewa rai da rai, annan nafsa bin nafs wal ayna bil ayn, ido da ido, wal udhuna bil udhun, kunne da kunne, was sinna bis sin, haƙori da haƙori, wal juruha qisas, raunuka kuma akwai qisasi, akwai ramuwa. To wannan yake nuna cewa doka ce da Allah subhanahu wataala ya kafa domin rayuwar ɗan adam ta ci gaba da ɗorewa cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya. Idan aka kauce mata, rayuwar ɗan adam za ta lalace, za ta taɓarɓare, za a kasa samun zaman lafiya.
A yau muna kallon yadda rayuwarmu take ta shiga cikin matsaloli na rashin kwanciyar hankali, na rashin tsaro, na kashe-kashe, da zubar da jini, da salwanta rayuka da dukiya, da tashe-tashen hankula, da tayarwa da mutane hankula, da hana su al'amuransu na yau da gobe, da hana su nutsuwa, kai har ta kai ma a hana wasu ibada a lokacin da ya kamata su yi ibada. Babu shakka sha'anin tsaro da sha'anin zaman lafiya abu ne wanda yake da wato muhimmanci ƙwarai da gaske a rayuwar ɗan adam. Babu wani abu da ɗan adam da zai tafi daidai matuƙar dai aka ce babu tsaro, babu zaman lafiya, babu kwanciyar hankali. Addinin mutum ba zai yiwu ba, sana'arsa ba za ta yiwu ba, aikinsa ba zai yiwu ba, wani abu na raya ƙasa ba zai yiwu ba, wani abu na kyakkyawan zamantakewa, kyakkyawar alaƙa ba ta samu ba. Matuƙar dai aka ce babu tsaro, to gaba ɗaya rayuwa taɓarɓarewa take ta lalace. A yau a ƙasar nan muna fuskantar rashin tsaro, rashin kwanciyar hankali, rashin aminci. Mutane ba su aminta ba a gidajensu, ba su aminta ba a wuraren ibadarsu, ba su aminta ba a hanyoyinsu da suke zirga-zirga, ba su aminta a kasuwanninsu ba. Tun ana tare mutane a hanya ana sace su, har ta kai yanzu gida-gida ana zuwa a saci mutane a kai musu farmaki. Ga abin da yake faruwa a cikin wannan gari namu na Kano na yawaitar 'yan daba masu tashe-tashen hankula a unguwanni da sare-sare da kashe-kashe da haurawa gidajen mutane, ana musu ƙwacen wayoyinsu, ana kwashe musu arzikinsu, ana ɗauke musu baburansu, da addabar 'yan unguwanni, hana su dukkan wani motsi da zirga-zirgar da suka saba, shigar da su cikin tsoro, har ma ta kai wasu unguwanni ana kasa fita sallar Juma'a saboda rashin samun tsaro. Wannan jigo na tsaro na kwanciyar hankali shine matakin kafa ci gaba na al'umma. In ya zama ya salwanta ko kuma an samu tangarɗa a cikinsa, to duk wani abu da za a yi kawai gini ne akan ruwa, babu inda zai tsaya. Gini ne wanda yake baya da kyakkyawan harsashi, baya da ƙwaƙƙwaran harsashi. Allah subhanahu wata'ala da ya tashi bayanin wannan doka sai ya ce walakum fil qisasi hayatun, walakum fil qisasi hayatun, kuna da rayuwa mai ɗorewa a cikin tsayar da kisasi. Ma'ana rayuwarku za ta ci gaba da zama rayuwa ce mai ma'ana, rayuwa ce mai ɗorewa, rayuwa ce mai cike da aminci, rayuwa ce mai amfani, matuƙar dai za a samu kisasi, matuƙar dai za a hukunta wanda yake da laifi, matuƙar dai ba ƙyale mai laifi ya tafi a haka ba, ba tare da an kama shi an hukunta shi daidai da laifinsa ba. In za ku hukunta masu laifi daidai da laifukansu, shine kisasi, to za ku samu rayuwa mai ɗorewa, za ku samu rayuwa mai inganci, za ku samu ci gaba. Ma'ana in dai ba za ku yi wannan ba, to babu ku babu samun rayuwa mai ɗorewa mai alfanu. Duk wani abin da za a yi ba zai zama mai amfani ga ɗan adam ba, matuƙar dai baya da kwanciyar hankali, baya samun nutsuwa. Titi za ka gina, makarantu za ka gina, asibitoci za ka gina, ko mene za ka gina, in dai babu zaman lafiya, to wannan abu ba zai amfanar da mutum ba. Mutum duk irin abin da za ka kawo masa na ci gaba, amma baya da zaman lafiya, baya da nutsuwa, baya da kwanciyar hankali, zai gudu ya bar wannan abu, ba zai zauna ba, saboda ba zai mori abin da ka kawo masa na moriyar rayuwa matuƙar dai ba zai samu kwanciyar hankali a inda yake ba. Domin kuwa rayuwarsa tana sama da komai. Duk wani abu da za ka kawo masa na ci gaba, sai idan da rai tare da shi, da rayuwar tare da shi, da nutsuwar tare da shi, zai more shi. Amma idan babu nutsuwa, to babu abin da zai sa ya more shi. Ashe wajibi ne ga hukumomi da masu faɗa aji da masu ruwa da tsaki su tashi tsaye su ga cewa an tabbatar da tsaro, an tabbatar da zaman lafiya a ƙasarmu da kuma jihohinmu. Dole ne mu ɗauki wannan shine abu na farko wanda ya kamata mu bawa muhimmanci, mu kuma bawa wato dukan Ƙoƙarinmu da tunaninmu wajen muga cewa mun dawo da shi, in ya so sauran abubuwa su biyo baya. Muna ganin daga cikin irin sakacin da ake yi wanda a haka ne abubuwa suke ta ƙara lalacewa, shi ne kasa hukunta waɗanda aka samu da laifuffuka manya-manya na tada hankali, na kisa, na razana rayuwar mutane. Kasa ba yi masu hukuncin da zai zama tsawatarwa ne ga wasu, wanda shi ne abin da Allah ya kira kisas. Ya kuma nuna cewa da shi ne ake samun rayuwa mai kyau, rayuwa mai ɗorewa. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Idan ba a bawa rayukan mutane kariya ba, to babu shakka kashe-kashe ne za su yi yawa. Kashe-kashe ne zai yawa, domin wanda ya kashe aka ga cewa wani ya ga cewa ya kai labari ya sha, wato ruwa ta sha, shi ma in yana da mummunan niyya, yana da irin wannan ƙuduri na ya kisa, to an ƙara ba shi ƙarfin gwiwa cewa ya yi, saboda in ya yi ma ruwa ce za ta sha, babu abin da zai biyo baya. Duk wasu masu laifi irin wannan ba a ɓoye suke ba, sanannu ne, an san su a unguwanninsu, an san su a garuruwansu, amma an kasa ɗaukan wani hukunci wanda zai tsawatar, zai sa waɗansu da suke tunanin su irin wani laifi su shiga taitayinsu. An kasa tsayar da wannan kisasi. Babu shakka duk wani abin da za a zo da shi, duk wani irin barazana da za a zo da ita, matuƙar ba wannan kisasin ne za a tabbatar da shi ba, to ba za a samu kyakkyawar rayuwa mai ɗorewa ba. Allah ma halicci mu, shi ya san ɗabi'ar ɗan adam, shi ya san ya ya halicci ɗan adam, ya ɗan adam yake, shi ne wanda ya ba da wannan ka'idar kuma ya ce a kanta ne za a samu rayuwa mai ɗorewa. Ka duba lokacin da Allah ya ba da labarin kisan da ɗan uwan ɗaya daga cikin ‘ya'yan Annabi Adam ya yi wa ɗan uwansa. Bayan Allah ya ba mu labarin abin da ya faru sai ce min ajli zalika katabna ala bani Isra'il annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ard faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a. Yace saboda haka ne muka wajabtawa, muka rubuta wa bani Isra'ila cewa wanda ya kashe wato rai ba tare da wani haƙƙi ba, ba tare da dan ya kashe wani rai ba, ko kuma dan yana wata barna wadda ta cancanci a kashe shi a dalilinta, Allah ce to kamar ya kashe mutane ne gaba ɗaya. Wanda ya kuma ya raya rai guda ɗaya kamar ya raya mutane ne gaba ɗaya. Me yasa aka ce wanda ya kashe ɗaya kamar ya kashe da yawa, ya kashe mutane gaba ɗaya? Saboda ya buɗe ƙofa ta wasu ma su samu damar yin kisa. Idan mutum baya tunanin kisan, ko kuma yana tunanin in yayi kisan akwai wani abu da zai biyo baya, ya ga yayi kuma wani yayi ba abin da ya faru, to shi ma zai yi. To kaga a haka shikenan za a karar da rayuka. Allah ce fa ka'annama qatala an-nas jami'a, dan ya buɗe ƙofar kashe mutane ba bisa gaskiya ba, ba bisa adalci. Hakanan wanda yayi ƙoƙarin ya ga ya ba wa rai kariya, to ba mutum ɗaya ba wa kariya ba, ya ba wa kowa kariya, domin wannan kariyar da zai bayar za ta taimaka wa mutane da yawa, za ta sa su samu aminci, su samu kariya. Babu shakka ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya ba da labari daga cikin alamomin alkiyama, ashratu sa'ati sughra da ake cewa ƙananan alamomin alkiyama da za su bayyana. Daga ciki akwai yawan kashe-kashe. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa yakthuru al-qatl, a wata ruwaya wa yakthuru al-harj. Qalu wa ma al-harj ya rasulullah? Qala al-qatl. Kashe-kashe yayi yawa. Ka ji nan an yi kisa, can an kashe wasu, can an kashe 20, an kashe 40, an kashe 100. Annabi ya ce yana da cikin alamomin tashin alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duniya ba za ta gushe ba har sai mai kisa ya yi kisan da bai san dalilin da ya sa ya yi shi ba, wanda aka kashe bai san me aka kashe shi ba. Lan tadhhaba ad-dunya hatta la yadri al-qatil fima qatal wala al-maqtul fima qutil.
Wanda ya yi kisan bai san dalilinsa da yin kisan ba, wace hujja ce ta sa shi zai yi kisa. Hakanan wanda aka kashe shi ma bai san me ya aka kashe shi ba, wane laifi ne da zai sa a kashe shi. A yanzu abin da ke faruwa kenan, yara a sa su shaye-shaye, abin da shaye-shaye, saboda haka su fita daga cikin hayyacinsu, da sun ji hayaniya, da sun ji wata ƴar tarzoma, shi kenan sai ɗau makami su ga saran mutane. Ya dawo hayyacinsa, me yasa kashe wani da wani da wani, shi bai sani ba. Wanda aka kashe, ina za a tashe shi a tambaye shi bai kai aka kashe ka, shi ma bai san me ya kashe shi ba. Yanzu muka ga yadda harkar shaye-shayen nan ta riga take ta ƙara yawaita, ta ƙara ƙamari a cikin samari da matasa, wanda zai sa in an ba su makami ba abin da ba za su yi ba, ko in sun yi sha'awar su sha abin maye sun rasa kuɗin da za su sa, za su iya ɗaukar makami su yi amfani da shi don su samu abin da za su sayi abin maye su sha su biya wa kansu buƙata. To kaga duk waɗannan abubuwa ne waɗanda za su suke haddasa yawaitar irin wannan abu. Saboda haka idan har za mu bibiyi abubuwan da suke kawo irin wannan tashe-tashen hankula da kashe-kashe da faɗace-faɗacen daba, za mu iya cewa abu na farko shine rashin samun tsayayyen hukunci da ake yi ma wanda aka samu da wanda yawanci ana zargin cewa da dama waɗanda za a kama su, ko dai wasu je su yi belin su saboda su suke ɗaure musu gindi, suna musu wani amfani na banza da wofi, ko kuma sakaci na dokokin da ake da su, a ce ba a iya samun su da wani laifin da za a sa a kama su, gashi kuma kowa ya shaida ga abin da suke yi. To dole ne sai an yi wannan kisasin da Allah subhanahu wataala ce da shi ne za a samu zaman lafiya, da shi ne za a samu rayuwa mai ɗorewa mai alfanu. Dole ne a samar da wannan. Na biyu, dole ne tashi a yaƙi harkar shaye-shaye da sayar da miyagun ƙwayoyi da ainihin hada-hadarsu da ake yi. Wanda mun sani arewa a yanzu ta zama target ce ta irin waɗannan miyagun ƙwayoyi da ake shigowa da su daga ko'ina, ake sayarwa yaranmu, ake ba su matasa waɗanda suke zaune ba aikin yi. Saboda haka in suka yi wannan shaye-shaye, to ko menene ma za su iya yi. Yana daga cikin mummunan tasirin abu mai sa maye wanda ya sa Allah subhanahu wataala ya haramta shi. Zai iya sa mutum ya yi ko menene da laifi, daga ciki har da kashe kisa. Saboda haka za su iya kisa, za su iya ƙwace, za su iya faɗi, ba abin da ba za su yi ba. Ashe dole ne a tashi a yaƙi wannan yaƙi, babu sassauci, babu ƙaƙƙautawa. Gwamnatoci su tashi su yi dokoki masu tsauri akan waɗanda za a samu da yaɗa miyagun ƙwayoyi da masu sayar da su, masu fataucinsu da masu dillancinsu, da su kansu waɗanda za a samu masu sha. Domin shi musulunci bai taƙaita a kan hukunta wanda ya sai da kayan mayen ba, ban da wanda ya sha, dukansu. Don babu masu shan, masu sayarwa ma ba su yi wannan sana'ar. Samun masu shan shi zai sa su ma su ta shigo da abin. To dole ne a samar da dokoki wanda za su hukunta masu irin wannan laifuka. Hukuncin da kowa da kowa za a yayata shi ya ji mai laifi kaza an masa hukunci iri kaza. Wannan zai taimaka wajen rage rigingimu da faɗace-faɗace da faɗace-faɗacen daba da kashe-kashe, tashe-tashen hankula. Abu na uku, dole ne a himmatu da sha'anin tarbiyya, tarbiyyar matasa, maza da mata. Muka ce tarbiyya kuma na nufin tarbiyya ta addini, tarbiyya da za ta sa mutum tsoron Allah, da za ta sa mutum tunanin lahira, da za ta sa mutum tunanin uƙubar Ubangiji da fushinsa. A ba wa yara tarbiyya tun daga gida zuwa makarantu da kuma sauran al'umma da za ta taimaka wajen samar da tarbiyya ga matasa. A yanzu sha'anin tarbiyya ya yi ƙaranci, hatta hukumomi ba za ka samu suna da wani program na shigar da tarbiyya cikin zukatan matasa ba.
Sai dai a ce a tara matasa a koya musu sana'a, na'am, abu ne mai kyau, amma a haɗa koyar da su sana'ar da ba su tarbiyya, a haɗa biyu. In an yi wani program da za a samarwa da matasa sana'o'in yi, to a gwama shi da harkar tarbiyya a cikin program ɗin. Lokacin da ake zartar da shi, to a shigar da sha'anin tarbiyya, a sa musu tsoron Allah a cikin zukatansu, a sa musu tunanin lahirarsu, a sa musu ganin girman na gaba, a sa musu kishin al'ummarsu. A haɗa wannan program ɗin da wannan. Kamata ya yi duk gwamnati wani abu da za ta yi, to kada kawai ta yi shi da idon duniya kaɗai, ana so dai kawai yaro ya samu sana'a. To in ka bashi wannan sana'ar kuma bai riƙe ta ba, zai koma farko ne ya ci gaba da abin da yake yi. Ita kanta sana'ar ma ba zai riƙe ta riƙewa ta mutunci ba, saboda bai da wannan tarbiyyar. To dole sha'anin tarbiyya, iyaye su kula da 'ya'yansu, su nuna musu abin da ke daidai, su kai su makarantu za a koya musu addini. Saɓanin kawai yadda yaro in ya taso boko kawai ake nuna masa, bokon da aka zare tarbiyya daga cikinsa ta addini. To dole iyaye su sa ido akan 'ya'yansu, su kai su makarantun Alƙur'ani, su koyi Alƙur'ani, su koyi hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, su san hukunce-hukuncen ibadarsu. Kuma uba da uwa da sauran manyan yayye su kula da ƙanana wajen yadda za su tsaya da ibadarsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci yara in sun kai shekara 7 da sallah, in sun kai 10 ma suna wasa da ita a dake su. Ma'ana tun daga wannan lokacin yi ƙoƙari ka haɗa zuciyar yaro da ubangijinsa. Abu na huɗu shine samar da sana'o'in yi ga matasa, da samar musu abin da za su yi. Babu shakka rashin sana'ar yi wanda za ta ɗauke wa matashi hankali kuma ya samu abin da zai biya buƙatarsa ta yau da gobe da shi, yana daga cikin abin da yake ba da gudunmawa sosai wajen zaman banza da shaye-shaye da sace-sace da kaiwa mutane hare-hare da faɗawa gidaddajinsu ana musu sata. Yaro in yana da abin yi, yana da abin da zai ɗan samu wani abu na kashewa ko ma ya taimaka ma wani, to ba za ka tsince shi ba a daba yana shaye-shaye. Amma matuƙar aka bar shi haka nan, ɗan adam baya zama haka nan baya motsi, ko dai ya motsa inda yake motsi ne na alheri, ko ya motsa motsi na sharri. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce asdaqul asma al-Harith wa Hammam. Sunayen da suka fi kowanne gasgata, ma'ana suka fi gaskata ga ɗabi'ar ɗan adam, shine sunan al-Harith. Al-Harith shine wanda yake noma ƙasa, yake tona ƙasa, ya ainihin fito da albarkacinta, ya amfana da abin da take ciki. Kaga wannan ibara ce na motsi, ma'ana yana ɗan adam mutum, wato halitta ce mai motsawa, ba halitta ce mai zama guri ɗaya ba, ba komai. Sannan Hammam ne, yana da ƙudurce-ƙudurce, yana da ƙudurin kaza, yana da ƙudurin kaza, baya zama haka nan, baya da wani ƙuduri, baya da wani ambition. Annabi ya ce to waɗannan sunaye guda biyu su suka fi gaskata ga ɗan adam. Shi ɗan adam ba zai zauna baya da ƙuduri, ba zai zauna ba ko baya motsi. To in baka shagaltar da shi ba akan abin da yake alkhairi ne, ƙudurin sa ya zama na alkhairi, motsin sa ya zama na alkhairi, to zai zama na sharri. Kaga dole ne a tashi a jawo matasa, a nuna musu wanda tarbiyya take gabatar wannan. Shi yasa na fara faɗar tarbiyya, domin in babu kyakkyawar tarbiyya, in ma ka jawo shi, ka kawo shi, ka nuna masa sana'ar, ƙarshe in gurin wani ka kai shi ya koyi sana'ar, zai cuci wancan da ya tafi. In wani kuɗi ka ɗauko ka bashi ya ja jari, zai kashe kuɗin ne a wajen shaye-shaye. Saboda haka tarbiyya ita ce farko, sannan koya wa mutum sana'ar da za ta riƙe shi. Amma in ka bar shi ba tarbiyya, ka ce za ka koya masa sana'a, to za ka yi ta samun matsala, wanda shi ne abin da yake faruwa. Sau nawa gwamnati za ta zo ta gina guri don koya wa matasa sana'a, a kawo kayayyakin aiki da abubuwa da dama wanda za a amfani da su a gurin, amma waɗanda za a ɗiba na farko, ba shi na farko, in ba a yi sa'a ba su za su sace duk abubuwan da aka kawo. Daga nan gurin ya mutu kenan, ba a maganar batch na biyu ko ta uku ko na huɗu su zo su koyi wani abu na sana'a, saboda ba a ba su tarbiyya ba. To dole a ba su tarbiyya, kuma in an zo koya musu sana'ar a haɗa ta da tarbiyya. To idan muka ɗauki irin waɗannan matakan, Matakin farko, hukunta mai laifi, wanda Allah subhanahu wata'ala ya saka wannan dan a samu kyakkyawar rayuwa mai ɗorewa. Wala ku fil hayati fil qisasi hayatun ya ulul albab. Wa la yashhad azabahuma ta'ifatun min al-mu'minin. Man qatala nafsahu fa ka'annama qatala an-nasa jami'a, man ahyaha fa ka'annama ahya an-nasa jami'a. To dole ne wannan na farko. Abu na biyu, dole ne a tashi a ba da tarbiyya, tarbiyya ta zama mai kyau. Dole ne a samar da sana'a bayan tarbiyya, a samar da kyakkyawar sana'a ga matasa. Sannan a yaƙi abubuwan da suka shafi shaye-shaye da kayan maye da sauransu, a hukunta waɗanda za a samu da wannan laifuka. A haka ne za a samu rayuwa mai ɗorewa, a haka ne za a iya gina al'umma, a haka ne za a iya gina ƙasa. Amma in ba za a yi waɗannan ba, to duk abin da za ka zo da shi na gina ƙasa to zai lalace. Ƙasar ma za ta koma hannun su waɗannan gurɓatattun ne in ba a yi sa'a ba, saboda su suke tasowa, ƙarshe kuma ragamar abin zai koma hannunsu ne. Kaga shi kenan wannan ƙasa ta lalace. Allah subhanahu wata'ala zai kusar da ita ne daga bayan ƙasa. Idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmira. Haka Ubangiji ya ce, duk sanda ya so halaka wata alƙarya, to in tubarkallan cikinta waɗanda su suke riƙe da ragamar faɗa a ji, to su za su riƙa keta wato dokokin Ubangiji da fasikanci da zalunci da rashin gaskiya. Daga nan kuma Allah gaba ɗaya sai ya yi dugu-dugu da wannan alƙarya ya lalata ta. Allah ya samu dace.
Amin summa amin. Malam, Allah ya saka da alkhairi. To tambayar mu ta farko yau ta zo daga wata da take cewa ita ma'aikaciyar asibiti ce, kuma suna rubuta wa marasa lafiya magani. To su masu kamfanin maganin sai suke ba su kuɗi saboda suna rubuta maganin kamfanin nasu. To shine take tambayar malam, shin ya halatta mutum ya ci wannan kuɗin?
To menene na dalilin ba su ba kuɗi don su rubuta maganin kamfanin su? Abinda yake akwai, shi ma'aikacin jinya ko ma'aikacin lafiya wani ne da aka danka amanar lafiyar mutane a hannunsa. Zai yi musu abin da yake zai taimaka wa lafiyarsu, zai taimaka wa rayuwarsu. Idan ya zama da wani zai ba shi kuɗi don ya tallata masa maganinsa, kaga a nan za a samu matsala. Saboda me? Saboda zai iya ba shi kuɗi ya tallata maganin da ba shi ya dace ba, ko ya bar maganin da ya fi dacewa ya tallata wanda ba shi bai kai shi dacewa ba, saboda shi ya ba shi kuɗi, wancan bai ba da kuɗi ba. To duka wani abu da za ka karɓi kuɗi, wanda karɓar kuɗin da zai iya sa ka kai wani abin da ba daidai ba, haramun ne karɓi wannan kuɗi, shine rashawa, shine cin hanci. Saboda haka baya halatta likita ko wanda yake pharmacist ne yana rubuta magani, yana ba da magani, ko wata ke ma'aikaciyar jinya ce, za su yi amfani da su wajen a riƙa tallata wasu waɗanda suke sayar da magunguna ko suke da wuraren gwaje-gwaje, don su ma duk suna yin wannan. Mutum ya ba da kuɗi don a riƙa tura masa patient a je a ce su je su yi gwaji a wajensa. Ba lalle ba ne shi ya fi nagarta a cikin masu wuraren gwajin, ba lalle ba ne yana kyawawan injina na gwaji, ba lalle ba ne ma wani lokaci shi kansa mara lafiyan ya cancanci a gwada shi a kan wannan cutar, alamomin da zai bayani ba su danganci wannan gwajin ba, amma saboda wani return da za a samu daga shi wannan mai lab ɗin, sai a tura masa patient, a tura masa patient, shi kuma yana lissafawa yanzu patient nawa aka turo masa, nawa ya caza, nawa ne zai baidawa waɗanda suka turo masa. To duk waɗannan kuɗaɗe samun su ta irin wannan hanya haramun ne, kuma cutarwa ce ga al'umma, shiga haƙƙin al'umma ne. Babu laifi mafi haɗari irin laifin da ya shafi al'umma. Laifi ne tsakaninka da Allah, kai da shi, in ka shiga ɗaki ka kuka ka tuba, ko ka aikata wani gagarumin aiki mai kyau, sai Allah ya ce ya yafe maka. Amma laifin da ya shafi al'umma, kai ma wasu wanda ba ta yadda za a yi ka iya nemo su ka ba su haƙuri su yafe maka, to wannan yana da hatsari. Allah baya barin haƙƙin bayinsa ya tafi a banza, sai ya nemo, sai ya karɓar musu haƙƙinsu. Don haka irin wannan dukiya ba ta halatta ana karɓar ta ana cin ta ba.
To sai wannan yake cewa malam, tambaya yake akan hukuncin mahaifin da ke tsinuwa ga 'ya'yansa akan ba su taimake shi ba. Yace kuma 'ya'yan ba su da hali, babban ɗansa ma ya isa a ce ya yi aure, amma saboda rashin halin ko maganar auren ma bai taɓa yi ba ga mahaifin nasa. Yace shi mahaifin ya tara yara da kuma mata da yawa, kuma ba shi da halin ciyar da su, shi ne ma da ya sake ganin laifin yaran. Ya ce duk ƙoƙarin da babban ɗan nasa yake na ganin ya taimaka masa ɗin baya gani. Ya ce yanzu haka ya ce yana da gona kuma an ba shi shawara da ya noma. To babban ɗan ya buƙaci ya ba shi gonar domin ya noma, amma ya ki bayarwa saboda wato baban amaryar tasa shine mai noma gonar. To shine ke cewa idan aka ba shi kuɗi kuma kaɗan cewa yake bai gode ba. Shine ke tambayar malam me hukuncin wannan mahaifin kuma ya za su yi da wannan ɗabi'a tasa.
Babu shakka iyaye suna da haƙƙi akan ‘ya'yansu kamar yadda ‘ya'ya suke da haƙƙoƙi akan iyayensu. Haƙƙoƙi ne ta kowane ɓangare. Akwai haƙƙin tarbiyya, haƙƙin ciyarwa da shayarwa lokacin yaro yana ƙarami, haƙƙin kula da shi da tarbiyyarsa, wasu ma sai har masa aure. To, sannan su kuma iyaye suna da haƙƙoƙi akan ‘ya'yansu na su yi musu biyayya akan abin da bai saɓa wa Allah ba, su girmama su, su tausaya musu, su taimaka musu inda suke buƙatar taimako, su faranta musu rai. Wannan duk yana daga cikin haƙƙoƙin da iyaye suke da shi akan ‘ya'yansu. Amma akwai dokoki na Ubangiji Subhanahu wata'ala da ba a son ƙetare su, ko uba ko ɗa ba a yardar masa ya ƙetare dokokin Allah ba. Annabi yana cewa inna mata'atu fil ma'ruf. Ana yin biyayya cikin abin da shari'a ta zo da shi, a ta yarda da shi, abin da shari'a ta san shi a matsayin haƙƙi. To ana yin biyayya a nan, amma abin da yake ya fita daga shari'ar Allah, ya fita daga tsarin Allah, wannan ba a maganar biyayya a nan. Haƙƙin Allah yana gaba da haƙƙin kowa. Haƙƙin Allah shine farko, sannan haƙƙin wani wanda ba Allah ba. A iyaye yana daga cikin darajta su da Allah subhanahu wata'ala ya sanya addu'ar su karɓaɓɓiya ce. Suna daga cikin wanda ake karɓa addu'a su in suka yi wa ‘ya'yansu. Da Annabi ke cewa du'a'ul walidi li waladi, da addu'ar mahaifi ga ɗansa, a cikin waɗanda ake karɓar addu'ar su, du'a'uhu li waladi, kyakkyawar addu'a da zai wa ɗansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sai ya ja hankalin iyaye kan cewa su guji yi wa ‘ya'yansu mummunar addu'a. Ce la tad'u ala anfusakum wa la tad'u ala auladikum. Kada ku yi wa kawukanku mummunar addu'a, kada ku yi wa ‘ya'yanku mummunar addu'a, kada ku yi wa iyalanku mummunar addu'a. A dace da lokacin karɓar addu'a Allah ya karɓi addu'ar wannan. Saboda haka an ba wa uba wani wato wata dama ta yi wa ɗansa kyakkyawar addu'a Allah ya karɓa. Amma kuma an ja hankalinsa kan cewa ya daina yi wa mummunar ɗansa mummunar addu'a. Saboda haka ba daidai ba ne iyaye abu kaɗan su yi wa ɗansa mummunar addu'a, kai dai Allah wadaran, kai dai Allah tsine maka, kai dai ka ba za ka ga da kyau ba, irin maganganu dai waɗanda ba su da daɗin faɗa, ba su da daɗin ji. A uba ya ɗa idan ya biya ya ba da haƙƙin ubansa gwargwadon ikonsa, tunda duk abin da mutum zai yi a shari'ance yana yi ne gwargwadon ikonsa. Duk abin da ya fi ƙarfinka shari'a ba ta neman ka da shi. Duk abin da ya wuce istida'arka ba za ka iya ba. Wannan ƙa'ida ce ta shari'a da take shiga ko'ina, ko'ina akwai ta. Duk abin da ya fi ƙarfinka ba za ka iya yin shi ba, to shari'a ba ta ɗora maka shi. Allah yana cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya kallafa ma wani rai sai abin da zai iya. Allah ce fattaqullaha mastata'tum. Ku kiyaye dokokin Allah gwargwadon iyawar. Da ya ce idza amartukum bi shay bi amrin fa'tu minhu mastata'tum. Idan muku umarni da wani abu ku zo da abin da gwargwadon ikon ku. Duk abin da baya ƙarƙashin ikon mutum to baya zama wajibi a kansa. Saboda haka ɗa zai taimaka wa mahaifinsa, zai taimaka wa iyayensa akan abin da zai iya, amma abin da ya fi ƙarfinsa uba ya nema daga wajensa to ba a tilasta masa ba sai ya masa. To ya zai masa abin da ya fi ƙarfinsa? Idan Ubangiji ya yafe maka abin da ba ka iya ba, to ta yaya shi uba zai neme ka da abin da ba za ka iya ba, kuma ya zama ya wajaba a kanka, kuma ya zama na tsinuwarsa idan ka kasa yi maka za ta bi ta, ba za ta bi ka ba, saboda a nan baka shiga wani haƙƙi na shi ba. Saboda haka abin da kake da shi na ka taimaka wa mahaifinka, ka taimaka masa da shi, ka ci gaba da lallashinsa, ka ci gaba da jan hankalinsa, ka ci gaba da yi masa nasiha, zai saurare ka. In ka ga nasihar ma za ta zama maka tashin hankali, to sai ka ƙyale shi, amma ci gaba da yi masa abin da za ka yi masa na kyautatawa, ka ci gaba da taimaka masa da gwargwadon abin da Allah ya baka iko ka kyautata masa da shi. Sauran kuma abubuwa ci gaba da yi masa addu'a a kai, Allah subhanahu wata'ala ya yafe masa. Alaƙar ku ta zama mai kyau kai ta ɓangaren ka, ko da shi ba zai kyautata maka alaƙarsa ba, kai ka kyautata masa alaƙar ka. Ka yi masa abin da kake ga za ka iya yi masa, ka guje yi masa abin da ba kamata ka yi masa ba, kar ka yi masa maganganu masu ciwo, kar ka yi masa maganganu masu tada hankali. In ya ma yi maka magana mai ciwo, kai ka yi masa magana mai laushi. Wannan shi ne abin da ya kamata. Amma duk wani abu da zai yi bayan wannan na ya tsine maka, na ya maka mummunar addu'a, Allah ya sani baka yi wani abu na shiga haƙƙinsa ba. Za ka wannan addu'ar da zai yi ba za ta same ka ba insha Allah.
Sai wannan shi kuma yake cewa malam, waɗanne irin kaya ne idan aka baiwa mutum jingina zai iya amfani da su, kuma wanne ne ba zai iya amfani da su ba?
Duk abin da za a baka jinginarsa ya zama da za ka hidimta masa, to za ka yi amfani da shi gwargwadon hidimar da kake ma abin. A da can za a iya ba mutum jinginar doki ko shanu ko raƙuma ko wasu dabbobi dai da za su buƙaci ci da shayarwa. Za ka ciyar da sa, an baka saniya za ka ciyar da ita ka shayar da ita, za ka tatsi nononta. An baka doki ka ciyar da shi, ba ka bar shi ya mutu ba, za ka ciyar da shi ka shayar da shi, to za ka iya hawa daidai gwargwadon wannan hidimar da kake yi masa. Amma abin da za a baka jinginarsa baya buƙatar ci da sha da hidima, to baya halatta ka yi amfani da shi ba tare da izinin mai shi ba. Shi ma mai izinin mai shi ɗin in ya baka izini saboda ka nema, matsayin sharaɗi bai halatta ba. Saboda haka in an baka jinginar gona ba za ka noma ba. In an baka jinginar mota, cire batirinta ka ajiye ta, ba za ka ɗauka kana yawo ka ce ai a hannuna take, ya ci bashi na sai ran da ya biya in bashi motarsa. Ba za ka hau ta ba, ba za ka yi amfani da ita ba. Saboda jingina ce baka dukiyarsa ce, har yanzu amfanin dukiyar nasa ne ba naka ba ne. Bata zama taka bare amfanin ya je gare ka. Saboda haka malamai suna cewa abin da za ka hidimta masa, kamar an baka dabbobi ka riƙe a matsayin abin nan jingina, kana ci da su ka shayar da su, za ka iya shan nonon dabbar. In wanda ake hawa ce za ka iya hawanta, wanda ake ɗora kaya ce za ka iya ɗora mata kaya gwargwadon hidimar da kake musu. Shi ma ba wai ka wuce gwargwadon gejin hidimar ba, ya zama da kai hidimar da suke maka tafi hidimar da take musu, to kaga nan akwai cutarwa. Amma a baka jinginar gida ko gona ko mota ko babur wanda baya buƙatar ka hidimta masa, zai ci gaba da wanzuwa ko da baka yi masa komai ba, to wannan ba za ka taɓa mai kaya ba har lokacin da zai biya ka, ka ɗauki kayansa ka mayar masa.
To sai wannan yake cewa malam, tambayar sa ita ce, ko kuma tambayar ta ita ce, shin ya halatta mace ta rina gashin kanta ya ƙara baƙi domin yi wa mijinta ado?
Babu komai, zina yana daga cikin abin da aka yarda mace ta yi, matuƙar dai bata kai ga wani canjin halittar Allah ba. Dan baƙi ya ƙara baƙi wannan babu wani abu a ciki. Kamar wato kamar ta yi wanka ne ta shafa hoda, hoda ba za ta canza mata halittar ta asali ba, ko ta sha jan baki. Duk wannan abu ne da aka san cewa mata yana daga cikin halittar da Allah ya musu shine su yi kwalliya. Faman yunashsha'u fil hilyati huwa fil khisami ghayru mubin. Allah ya nuna cikin kwalliya ya halicce su. Saboda haka baƙi ya ƙara baƙi babu komai. Dama abin da ake magana akan karhancinsa shine kamar zamana tana da furfura ta canza furfurar da baƙi. Daga nan akwai shigar da wata yaudara yaudara a ciki. Shi ma malamai ba su tsananta a nan ɗin ba, wanda suke magana suna maganar karhanci ne.
To sai wannan shi ma dai kusan tambaya akan gashin ne, yake cewa ya ji wata fatawa akan yin wato rina kai ɗin. Yake cewa wani malami yana cewa idan mutum bai kai shekarun da furfura za ta fito masa ba kuma ta fito, to zai iya yin wannan rinawar saboda dama shekarunsa ba su kai ba. Shi ne ke tambayar ya abin yake.
Ya ce baƙi ya ƙara baƙi, wannan babu wani abu a ciki.
To sai nake cewa malam, mutum ne yana neman aure, shin zai iya yin istikhara bayan an riga an yi magana ko kuma kafin a yi magana ya kamata ya yi istikhara?
Duk abin da ka so ka shiga, har an yi magana, an yi magana ba shi da ɗaurin aure ba. Ko da an yi magana, ana yin istikhara tunda ba a riga an ɗaura auren nan ba. Dan an je an nema maka, sau nawa ake zuwa a yi neman, wani lokaci a kai kuɗi, lokaci a kai sadaki, kuma daga baya wani abu ya taso a fasa. Ita dama istikhara, Ubangiji Subhanahu wata'ala ne zai kawo abin da zai sauƙaƙe maka abin ya yi sauƙi, ko kuma Ubangiji ya kawo abin da zai raba ka da abin. Saboda haka in an kai kuɗi kai istikhara, abin da ya zama na alheri ne, Ubangiji sai ƙara sassauta maka, ya sauwaƙe maka hanyar samun abin, kuma kai ta ganin Alherin abin tun a farkonsa. Ko abin ba alheri ba ne, Ubangiji subhanahu wataala sai ya kawo wasu abubuwa waɗanda su dakatar da abin, su lalata abin gaba ɗaya.
To sai wannan take cewa malam, doguwar riga ce mai ɗauke da hoton tsuntsaye a jiki. Take cewa idan ta saka hijabi har ƙasa za ta iya sallah da ita?
Ba a son ka yi sallah da wani abu a jikinka wanda zai riƙa ɗaukan hankalinka, ko da ba hoto ba ne, ko da zane ne a jikin kayan jikinka wanda in suna sanye da jikinka za su ɗauki hankalinka. Wani lokaci idan ka kai kansu zai sa maka wani tunani da zai shagaltar da kai daga khushu'i. Irin wannan ba a son amfani da su. An kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah da wata riga wacce ke da zane. Zane ne layi layi ne aka ja a jikinta, ba wai hoton wani abu aka yi ba. Yana gama nafilarsa ya ce a je a ya cire, ya ce a je a karɓo masa Abijani, ya ce Abijah, saboda ita wannan rigar da ya sanya alhatni fi salati, ta ɗau hankali na, ta ja hankali na a sallata. Saboda haka duk wani abin da zai hana mutum cikar khushu'i ko zai rage mutum khushu'i, to ana so ya nisance shi a cikin sallah. Saboda haka baya dacewa ya sanya kayan da suke da zane a cikin da za su ɗau hankalinsa, za su dinga jan hankalinsa, ko kuma wani abu da ke da hotuna. Hotunan abu marasa rai ba halatta a amfani da su a irin ko a cikin kaya ko wani abu. Ba halatta a sa su a cikin kaya, wando, riga, dai hotuna ne na abubuwa masu rai. Ana iya yin fulo misali da su ko a yi shimfiɗa da su, amma ba a sa a kaya a ciki ba.
To sai wannan yake cewa malam, menene hukuncin shigar da tabarma ko kuma shimfiɗa da ake zanen cross a jikinta cikin masallaci? Ina neman ƙarin bayani.
Ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya ganin wani abu wanda yake ɗauke da alamar cross sai ya ci karya shi, kamar ya ga wani reshi na itaciya ya yi wani abu cross, to sai ya wato karya wannan cross ɗin, ya fitar da shi daga surarsa ta cross. To kaga idan ya zanto a cikin abubuwa haka da mutum yake iya wucewa ya gani, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya bari don kada ya zama akwai wani abin da yake nuna wani abu na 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 da ya saba wa tauhidi ko ya saba wa karantarwa ta musulunci, ko kuma a ɗauke shi a shiga da shi masallaci. Saboda haka in dai har abin da yake kan tabarmar cross ɗin ne da gaske, to ya kamata a yi ko dai a samu fentin da za a canza shi ya koma ba cross ɗin ba, cross ne amma an ja wani layi, an ja fenti, wataƙila zai canza abin ya zama ka kalle shi kaga ya tashi daga surar cross. Ko kuma ana iya canza tabarma a canza wasu, amma a tabbatar da cewa cross ne. Saboda wani lokaci akan wuce iyaka wajen kiran abu cewa cross ne. Akwai abin da ake cewa cross. Cross shine kamar mutum ya miƙe tsaye ya buɗe abin nan hannayensa, shine cross. Don gicciyewa ce da aka ce an yi wa Annabi Isa alaihi salam. Za ga cewa gangar jikinsa da ƙafa har zuwa hannayensa abu a tsaye, nan kuma ga hannayensa a buɗe. To shi wannan shine cross. Ga alamar kai, ga kuma hannaye a buɗe, sannan ga gangar jiki har zuwa ƙafa. To amma akwai alama ta tarawa, wasu irin kaga alamar tarawa duk ɗaya ne a saman da ƙasa, babu wani guri. Wannan ba shine cross ba, ba shine salib ba, ba shine salib ba. Wani alamar tara zai gani zai ce an ya ga cross. Wannan ba a kiransa cross. So ba shine cross ɗin da in ma a turance ka kira shi cross ɗin, a addinance da ake maganar salib ba shine wanda ake magana a kansa kan haramcinsa ba. Don haka sai a lura, don wani lokaci akan tsananta a ga wani abu wanda bai yi ba kama da cross ɗin ba, amma a ce cross ne kuma a ta rigima akan wannan.
To sai wani ke cewa malam, shi matafiyi ne sai ya bi jam'in sallar magariba tare da mazauna gari. Shi ne ke tambaya malam, to bayan an yi da wannan sallar magariba ɗin zai iya tashi ya yi ƙasaru ta sallar isha'i?
Eh, zai iya. Matuƙar matafiyi ne, ba wai sharaɗi ba ne da yana matafiyi in ya yi sallah da mutan gari ba zai iya haɗa sallarsa ba. Zai iya haɗa sallarsa bayan an gama magariba, sai ya tashi ya kawo isha'i, ya haɗa sallolinsa na wannan lokacin.
To sai shi kuma ne ke cewa malam, shi kuma direban babban mota ne kuma ba shi da mata a halin yanzu. Ba shi da wani gari guda ɗaya wanda zai ce shi ne garinsu. To shi ne ke tambayar malam, shin ƙasar za ta hau kansa ne duk inda yake ko kuwa?
To ba wai ka mallaki mata ba shine kana da gari. Na'am, In ka mallaki mata, inda take zaune da kai da ita da 'ya'ya da 'ya'yanku, nan kuke rayuwa, ce nan garinku ne, ko da ba ana ka haife ka ba. An haife ka a wani gari, ka tashi da iyalanka da 'ya'yanka je wani gari, ko ka je wancan garin ka yi aure, ka aje matarka, nan kuke rayuwa, to ya zama garinka ne. Can kuma mahaifarka da ka bari ta zama ba ita ce garin da haka da za ka je ka cika sallah ba. Wannan shi ne abin da ake dubawa, ba wai magana ce ta kawai ka yi aure ba. A tana yiwuwa ba ka yi aure ba, amma nan ne gurin zamanka, abokanka nan suke, harkokinka duk nan suke, illa iyaka kakan je gu kaza, ka je gu kaza, ka je gu kaza, amma dai nan gurin shi ne inda aka san ka da shi, nan ne matabbatarka. Tsawon ka mallaki gida a gurin ko baka mallaki gida a gurin ba, nan ne idan aka zo aka yi tambaya kana ina, a ce ka yi tafiya. Saboda sun san ka a nan kake yanzu, tafiya ka yi. Amma wanda ka je wajen su dan an ba a ganka ba a ce ba su ka yi tafiya, za su ce ya koma garin su. Saboda haka ba magana ce ta kana da aure a gurin ba, ko da baka da aure. Amma dai an san nan ne wurin zaman ka. Illa iyaka dai ba aka cika zama a gida ba. Yau kana can, gobe kana can, jibi kana can. Amma duk sanda ka dawo, ka dawo gida ne. To za ka cika sallah in ka dawo gida, ba za ka yi ƙasar ba ka ce ai baka da mata a gurin. Wannan ba shi ne abin da ake la'akari da shi ba.
To sai wannan shi kuma yake tambaya malam game da sallar Idi, yake cewa me yafi inganta, da ɗaga hannaye yayin kabarbarin da ake yi ko kuwa tsayawa kawai ba tare da an ɗaga hannu ba?
Babu wani abu da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye daga dangane da ɗaga hannaye ko rashin ɗaga su a kabarbarin sallar Idi. Shin a ɗaga ko ka a ɗaga, babu wani abu da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma an samu daga wasu magabata kamar Ibn Umar, an same shi cewa yana ɗagawa. An tambayi Imam Malik game da yake cikin kitabun salat na Firyabi da sanadi sahihi. Al-Walid ibn Muslim ya tambayi Imam Malik game da ɗaga hannu a kabarbarin sallar Idi. Sai yake cewa in kana so ka ɗaga, in ka ga dama ka ɗaga, amma babu wani abu da ya zo, ban ji wani abu wa lam asma fihi shay'an, amma ban ji wani abu ma'ana daga ruwaya zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan. To shi yasa malamai suka su biyu suka ce mustahabbi ne ɗagawar, wanda su ne jumhur. Jumhurin malamai suka ce mustahabbi ne. Shi ne ra'ayin Abu Hanifa da almajiransa Muhammad ibn Hassan, shi ne ra'ayin Ata ibn Abi Rabah daga cikin tabi'ai, shi ne ra'ayin Al-Auza'i daga cikin manyan malamai, shi ne ra'ayin Imam Shafi'i, Imam Ahmad, mustahabbi ne. Mashhurin mazhabar Imam Malik sau ɗaya ya ɗaga, amma waɗancan jamhur suna cewa za a iya ɗagawa, sun ce saboda kabbara ce da la tattasilu bi ruku'in wala sujud, ba ta da alaƙa, ta yi kama da kabbara harama. Kabbarori da suke kama da kabbara harama. Kabbara harama ita ce in kai ba kabbara ce da kake tafiya ruku'u ko sujuda ba. Shi yasa a Hanaf ai ba sa ganin a ɗaga hannaye in ta za ta fi ruku'u, ko ɗaga hannaye an ɗago daga ruku'u, ko ɗaga hannu in za ta fi sujada. Hanafiya ba sa ganin wani, amma kuma suna ganin cewa waɗannan kabarbari za a ɗaga hannu saboda suna ganin daidai suke da kabbara harama. To sai suke cewa Al-Baihaqi ya rawaito daga Abdullahi dan Umar cewa ana ɗaga hannu tare da kowace kabbara. Saboda haka in an ɗaga babu komai, wanda bai ɗaga ba shi ma bai laifi ba.
To sai shi ma wannan dai akan batun lokacin sallah babba ne, yake cewa malam, da yaushe ne ake fara kabarbarin da ake yi zuwa kuma zuwa yaushe ne ake kammala su, sannan kuma menene hukuncin yin su a bayan sallolin nafila?
Kabarbari da Allah subhanahu wataala ya umarni da su, azkurullaha fi ayyamin liyazkurullah liyazkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am, da kuma azkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Al ayyamil ma'lumat su ne kwanaki 10 na farko na Zulhijja, ce dan su ambaci Allah, yashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumat, dan su halarci abubuwan da suke amfani gare su a aikin hajji kuma su ambaci Allah a cikin kwanaki sanannu. Kwanaki sanannu su ne kwanaki 10 na farko na Zulhijja. Sannan wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, Ku ambaci Allah a cikin kwanaki ƙididdigaggu. Ƙididdigaggun kwanaki su ne al-ayyamut tashriq, kwana na 11, 12, 13 bayan sallah, kwana na 11, 13, 14 ga Zulhijja. Waɗannan su ne al-ayyamul ma'dudat. To duka Allah ya yi umarni a ambaci Allah, litukabbirullaha ala ma hadakum, zalika sakharaha lakum litukabbirullaha ala ma hadakum, dan ku yi Allah kabbar bari bisa abin da ya shiryar da ku gare shi na addini. Saboda haka akwai kabarbari, akwai ambatan Allah da ake a cikin duka al-ayyam, ayyamul al-ashrul awwal, 10 na farko na Zulhijja ana kabarbari. Hakanan a lokacin zaman mai daga alhazai da ma wanda ba alhazai ba da suke garuruwan su, ana ambatan Allah a cikin waɗannan kwanaki guda uku, 11, 12, 13 bayan sallah kenan, a bayan salloli da kuma duk kowane lokaci. Sai na Umar, Abdullahi dan Umar, rawaito cewa yana ambatan Allah subhanahu wataala a Mina, yana ambatan Allah a bayan salloli, yana ambatan Allah a cikin tentinsa a lokacin da yake tafiya a ko'ina. Saboda haka kabarbari ne da ake su a duka cikin waɗannan kwanaki, ana yawan son ambatan Allah a cikinsu. Sannan kuma suna ƙarewa ne da faɗuwar ranar yini na 13. Yini na 13 na ayyamut tashriq, kwana na uku na ayyamut tashriq idan ya wuce shi kenan a lokacin wannan kabarbari ya ƙare. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ayyamut tashriq ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillah, lokaci ne na ci da sha da ambatan Allah. Ta ambatan Allah har zuwa faɗuwar rana yini na 13.
To malam, Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu duka duka da wannan muka kawo ƙarshen shirin a wannan rana, sai dai kuma za ku iya mana da naku sakonnin tambayoyin ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma WhatsApp a kan lambar waya 07036041455 ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Kamar da shi malamin namu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Jallim OON, babban malami a tsangarar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake bamu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin. Anas Idris Hassan da na kasance tare da ku nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.